Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है? क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Don a ko da yaushe idan aka aike ta ko ta tafi wani guri, sai ta dawo ta zo ta ce tana ji ana binta a baya. To kada in yi shiru daga baya kuma a zo a ga na yi laifi. Shi yasa na ce bari in kirawo ka in sanar da kai don a san me za a yi a kai.
Wannan kin yi daidai. Da kika yi kira na don ki shaida mu. Kuma kin san yanzu halin da ake ciki na wannan zamanin. Ɓarayin yara sun yawa. Kuma kina yawan ji ana sanarwa a rediyo cewar ana cigiyar wani kaza, ana cigiyar wance kaza. Ba yaro ba babba. Saboda haka yanzu in na koma gida akwai maƙocina, zan shaida masa cewar ga halin da 'yata take ciki. 'Yan uwana kenan take ciki. Kin gani sai a ɗauki mataki akan wannan al'amari don ba an sa ido ba.
Gaskiya ne.
Kuma na yaba da hankalin da kika yi da tunanin da kika shaida mana. In ba dan kin shaida mana ba, idan wani abu ya faru ga yarinyar nan ke za mu zarga, ba za mu zargi kowa ba illa ke. Amma yadda kika gaya mana yayi daidai.
Gidan bikin nan yayi matuƙar burge ni wallahi. It was so impressive.
Wallahi ni ma abin da na gani. Gaskiya fa mutanen sun yi ƙoƙari.
Abun an tara jama'a ga kace-kace abubuwa ne na a ce a sha a yi waye na Allah.
Wallahi su na ga na da irin ta ba wallahi. Eh?
To, ni yanzu kin ga dare yayi, zan je ni gida saboda mama kada ta mun faɗa.
Wallahi.
Gobe dai mu haɗu a kasuwa.
Alright to, kamar wani time?
Kawai mi waya kawai.
Alright to, kin san abin da zai faru? Idan zan fito kawai sai na kira ki sai mu haɗu kawai ba?
Kawai sai mu haɗu. To shikenan, ba matsala, ba bye.
Alright then. Okay, bye bye.
Shikenan, na gode.
Wai ya labarin Alhaji Murtala ne?
To, Alhaji Murtala dai da yana Abuja, amma ya bar Abuja ya koma Lagos. Kuma tun da ya tafi gaba ɗaya dukkanmu abokansa babu wanda yake da kwantak ɗinsa. Baya waya da kowa, shi ma kuma in ka kira.
Ba haka rayuwa take ba, Alhaji Ibrahim.
Gaskiya ne, rayuwa ba haka take ba. Amma ya za ka yi da shi tunda yau ya fi shekara guda rabansa da garin nan.
Allah. To ai kamata yi ka samu lokaci mu je mu duba Hajiya. Bai kamata mu ƙyale shaka ba.
Babu komai. Duk lokacin da ka shirya ka zama ready, za mu je, sai ka sanar da ni mu je.
To shikenan.
Wato gaskiya yau kimanin kwana 4 kenan. Zazzabin nan yana damunta, sai ya tafi sai ya dawo.
To dama ta saba yi ne koko wannan shine karo na farko?
Gaskiya wannan shine karo na farko, kuma ko abinci ba ta iya ci. Sai na matsa mata ma take samu ta ɗan ci ɗan kaɗan.
To abin da zai faru shine za ku kama magungunan take amfani da shi tsawon wannan lokacin. Sannan kuma za mu ɗora ta akan ƙarin ruwa don ta samu ƙwarin jikinta.
Zainab, yanzu ki buga wa Lawan waya ya ɗebo dukkan magungunan nan ya kawo su yanzu.
Daga bai ɗaga ba.
Bai ɗauka ba? Ok, yanzu abin da za a yi, ki fita ki je ki samu direba ku tafi da sauri ku je ku ɗauko.
Nurse, Sai ku je ku tabbata.
Sir? All right, sir.
Hajiya Zainab.
Na'am.
Sannu da dawowa.
Yau sannu.
Kin zo da magungunan nata?
Ga sunan na ɗebo. Ya jikin nata?
Sauki sosai.
Wani ɗakin aka kai ta?
Tana sick bed.
To, bari in je.
To, likita ma na nan zuwa
To shi kenan, bari in je. Salima! Salima! Salima ke! Salima! Salima! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salima! Nurse! Doctor! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bayan wannan kuma sai me?
Bayan sai wannan sai ita nurse ɗin da na ga allura a hannunta.
To bayan nan kuma sai me ya faru?
Ina ban ɗaki sai na ga wani mutum ya shigo. Ya ma yarinya allura.
To bayan nan kuma fa? Ko iya abin da kika sani kenan?
Iyakan abin da na sani kenan.
To ba komai.
Amma dan Allah ina son ku rufa ma asiri. Saboda dan Allah gar in rasa aiki na.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Wannan babu komai. Ai dama mu buƙatar mu abin da muka nema daga mutum ya gaya mana, in dai ya samar mana da shi ai babu wata matsala. Kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Kar ki samu damuwa, babu matsala.
Na gode.
A matsayina na ma'aikacin ɓoye, a bisa bincike da muka yi, mun gano cewa wannan asibitin da aka yi wannan baɗalan har aka kashe wannan yarinyar asibitin ka ne.
Gaskiya ne Allah.
To hakan yasa na ce bari in zo in same ka.
Haka.
In maka ɗan wasu 'yan tambayoyi bisa abin da ya faru a asibitinka. Saboda ne ina gudun kar idan bincike ya yi bincike, ka zo ka zamto ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma a bisa abin da ya faru a wannan asibitin.
Gaskiya ne.
To amma a cikin hankali, cikin ruwan sanyi, ina so ka gaya min me ka sani a bisa kisan da aka yi wannan yarinya.
To, alhamdulillah ranka daɗe, na ji daɗin irin approach ɗin da kai, domin ita tuntuɓa ma wata aba ce. A magana ta gaskiya da zan gaya maka, na rantse maka da Allah, shi ne dai guda ɗaya, ba shi da kishiya kuma ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai yake wa da hula shi kaɗai. To na rantse maka da Allah, ba san komai ba a cikin faruwar wannan al'amari, sai dai in ci kawai an ci amana ta. Amma sakamakon wannan bincike da kuke yi, ka bani lokaci, domin yarinyar da nake zargi kanta na zauna da ita, amma ta nuna min yanayin da sai nake fahimta kamar akwai rashin gaskiya a cikin tare da ita. Amma zan iya ƙoƙari na a matsayina wanda ya ƙware a kan aikinsa, gurgudu yadda ake ciki, ni da kaina zan kawo kaina in kawo muku rahoto.
Idan na fahimce ka, kana so ka nuna min cewa kamar baka san komai ba a taƙaice.
Ai shi yasa.
Amma mu a bisa binciken da muka yi, mun gano wani abu a wannan asibitin naka. Mun gano wani abun da ya faru, amma wanda kai baka san da shi ba. Ban san ko ka san da shi ba. Wala ala ka san da shi baka san da shi ba, amma mun gano abu. Shi yasa ka ga nan ke tambayan ka karfa abun nan ya zo ya shafe ka. A ƙarshe da ƙarshe wannan abun ya zo ya shafe ka. Shi yasa nake tambayan ka idan akwai wani abun da ka sani ka gaya min. Idan kuma ka ce babu, kamar yadda ka gaya min ka ce babu, shikenan. Ina wannan nurse ɗin naka wacce take kula da ita? To mun gano cewa da sa hannunta a cikin, da sa hannunta a kisan da aka yi wannan yarinya.
To don haka, kamar da na faɗa ba, ina roƙon alfarma ka bani lokaci, ni zan ƙara tuhuma da tsananta bincike a kanta. Matsawar na gano matsalolin da illa da suke na gama da kaina, zan kawo kaina wajen.
To shikenan. To shikenan.
Insha Allah.
To shikenan. Gara ka hanzarta.
Za a yi haka insha Allah.
Ka yi mana kuma tun da wuri.
Insha Allah za a yi.
Don because we don't waste time. We don't waste time into our job.
Wannan gaskiya haka ya kamata.
Ba matsala.
Thank you very much.
Duk abin da ya kama za mu ji daga gare.
Insha Allah.
In ma baka zo ba, mu za mu zo.
A'a. Babu wannan magana wallahi.
Shikenan.
Na gode.
Na tafi.
Thank you very much.
Ba komai.
Sai kun ji daga gare ni.
Ba matsala.
Na gode. Thank you for the approach. Na gode. Ka lafiya.
Hai. Wato wannan lamari ni dai kaina daurewa ma yake wani lokacin. Sai ka ga mutane al'amura, wato idan wani kes din ya zo sai ka dinga ganin kamar ma ba gaske ba.
Wallahi.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi, Ka duba wannan fyaɗe da ake zuwa asibitoci, wai mara lafiya ake zuwa ake wa fyaɗe.
Wai ni ka san me abin da yake ban mamaki? Dan adam yanzu rayuwarsa ta kai, rashin imaninsa ya kai bango da har wai ka rasa inda za ka yi fyaɗe sai ka shiga asibiti gunda ake ajiye marasa lafiya, ake ƙoƙarin musu jinya, nan kai kuma ka samu wannan opportunity ka je kana yi wa yara fyaɗe.
Wai kuma ma ka gane marasa lafiya ma.
Shine abin da
har ta kai kuma su mutu ma. Wannan rashin imani da yawa yake.
Kai, gaskiya dan adam abun tsoro ne. Wallahi tallahi dan adam abun tsoro ne.
Kaki. Wato ina ganin kamata yi fa abin nan, tunda al'amari ne mai girma, mu tsayi mu ba abin nan a hankali, Bashir. Saboda duba ga duk irin abubuwan da kake gani, idan ba mu tsaya mun ba abin nan a hankali ba, to fa al'amarin nan zai zama wani iri daban.
Ka san Muktar, ka san abin da ya kamata mu yi? Kamata yi mu je asibitin nan, mu je mu yi likimo, mu saje, mu yi basaje, mu saje a cikin ma'aikatan domin gano waɗanda suke aikata wannan mummunan aiki, sai mu tracing nasu mu kama su. Kaga muna da evidence to approve.
Eh, to ni da ina ganin ma ka gane, why not mu je mu samu nurse nurse ɗin nan mu kama su?
A'a, daidai yadda na faɗan ne haka ya kamata mu yi. Kaga idan muka kama nurse ɗin, kaga ba mu da evidence to approve, ba mu san su waye suke aikata wannan mummunan aikin ba. Amma idan muka je muka yi likimo a wani gurin daban, sai mu yi fake, mu yi limo, mu saje ma a cikin su a bisa yanayin aikinmu na SS. Ka gane ko? Kaga babu wanda zai gane mu. A nan za mu yi tracing waɗanda suke aikata wannan mummunan aikin, kaga sai mu kama tunda mun gansu da idanuwanmu.
That's very good.
Very good, ka gane ko?
Very good.
Eh, so kaga mun gansu da idon kuma mun gane su waye, sai mu kama su.
That's very good.
Mu arrest din su.
That's very good.
That's the only thing that we're supposed to do.
Gaskiya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mu dai wannan aiki dai kullum addu'a ta dai Allah ya fidda mu lafiya.
Sosai ma kuwa.
Allah ya fidda mu lafiya. Domin akwai
Ai shi yasa kaga ai wannan aikin namu da muke da yake mun sa Allah a ranmu, muna ƙoƙari wajen kwato wa mutane haƙƙinsu.
To ai dama wannan aiki da muke aikin al'umma muke.
Ka gani?
Ko ba haka ba ne? Ba dan kanmu ba ne.
To kaga kuma dole Allah
mun sacrificing din rayuwar mu ne saboda al'umma.
Sannan kuma ka san Allah zai taimaka mana saboda mun sa gaskiya a rayuwa.
Gaskiya.
Ba ruwanmu da cin hanci, ba ruwanmu da karɓan kuɗin wani, ko don baka da gaskiya ka zo ka ba mu kuɗi ka ce mu tsaya ma san mu ce kai da baka da gaskiya ne mu ce kai san kai da baka da gaskiya ne mu ce san ai kai ne da kake da gaskiya. To ba mu haka.
Gaskiya ne.
To haka dole Allah ya taimaka mana.
Insha Allah.
Yawwa. Ba don mun sa Allah a ranmu.
Allah ya sa mu Allah ya sa mu dace.
Ai ba Muktar, ba don mun sa Allah a ranmu ba muna kamanta gaskiya ba, ai da an jima da kawai da mu a doron ƙasa.
A kai al'amarin nan dai irin rintsin da muke shiga da haɗarurruka da muke shiga.
Wallahi tallahi Ai Allah ma sai ya taimaka Allah ma sai ya taimaka.
Allah dai ka datar da mu. Ƙara samu je.
Amma kuma ka san me ba Muktar?
Kana ka tsaya.
Ka san me? Na san abin da za na san abin da ya kamata.
Allah
Insha Allah. Ka san? Kai dai ka zuba ido.
To ba matsala, mu je.
Shi ne abin da ya sa muka ce gara mu zo mu gaya hukuma saboda mu san abin da zai biyo baya ba.
A Maryam, kamar wani lokaci da wani lokaci ne kike jin ana bin naki a baya?
Ba dare ko rana sa.
Kuma ki ba kya zargin ko wani ne yake bin naki?
A'a, ba na zargin kowa.
Malam Ahmad, wannan yarinyar Maryam za ta ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar mu zuwa wani ɗan lokaci, saboda haka muna buƙatar ku ba mu haɗin kai 100%.
Ba damuwa yallaɓai, mun bayas. Allah ya saka da alheri.
Yanzu dai tunda ba mu samu hair treatment ɗin nan a nan kasuwan ba, zan tafi kasuwan Tarauni, so zan je nema mana a wurin kawai ko?
Daga nan To shikenan, ni kuma zan wuce gidan su Zainab saboda na gaji sosai.
Ko?
Eh, zan je.
Hankali ai yawon kasuwan nan.
Wallahi na gaji gaba ɗaya, I'm very weak.
Allah sarki.
In yi so.
What you are going to do shine idan kika isa sai ki shirya. Kin san muna da kamu da yamman nan.
A muna da kamu
Gidan bikin nan mu muke 100% muna wurin.
Haka ne, to shikenan.
Yawwa, so in kika je kika shirya, ni kuma idan na fito kasuwa dai za mu yi waya dai kawai ba.
To shikenan, ba komai, ni kuma zan sauka in yi so a hanya sai ke ki ƙarasa kasuwa.
Sai in ƙarasa.
To shikenan.
An ba ka ba ina za ka tafi ba wani ɗan Kwalliya ina za a yi?
A ba zai ba, a'a. Ai za mu shirya sosai, kin sani.
Ai shine.
Yasa nake son jin karɓo kayana a wajen ɗinki. Kin ga na kai anko. Kin ga mu ne manyan ƙawayen amarya, ya kamata a ce mun fito, ko ba haka ba?
Yawwa.
To kin gani.
Ai shine.
Saboda na ga alamun bikin nan na ƙarya ne sosai. Za mu fito.
Na ƙarya, eh, ke baki ga Ke baki ga wani wata wai ai wani ɗinkin 5,000 na kawai dai tana ta inda take ta wani fafar ɗinta.
Za mu fito, ƙawata. Ki bari dai sai mun fito dai tukuna, za ta raina kanta.
Ba ta ba Ai za ta gani, ai bari in gaya miki ɗan kunnen da zan sa na gaya na ga To.
Sai mun fito tukuna. Komai sababbi na siyo saboda saboda mu fito da kaina. Wanda ba su kai ka ba su za su zo su raina ka akan abubuwan da
Ƙyale su mana wani ɗinta na lallai ka na gaya mata ai za su ga show.
Bari kawai. Za mu san A za su gani kan. Sai ma an zo gurin rawa.
Ai na gaya miki za.
To Allah dai rufa asiri to.
Amin amin.
Ni zan wuce yanzu.
To ƙawata.
In kin samu mana kawai ko ki same ni a gidan su Zainab ko kuma ki mun waya kawai.
Alright, eh, waya je zai fi ko?
To ba matsala.
Alright, to. To sai an jima. Hello, Umma. Eh, ina hanya. Amin, Umma. Yawwa. Aha. Yawa malam, wannan kwanan zaka shiga. Malam, ina zaka je ne? Nace wannan kwanan zaka shiga. Ha'a. Malam, ina zaka kai ni ne? Nace wannan kwanan zaka shiga, ina kake tafiya ne? Ka sauke ni. Malam, nace ka sauke ni mana, me haka? Ka sauke ni nace malam, ina zaka kai ni ne?
Yes, sir. Hello? Yes, sir. Yes, sir. I copy that. Okay.
Jika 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 jika. Aha, eh, ina jin ka. Kace me? Eh, muna tafi, muna tafi. Muna kan titin ai. Aha. Ina jin ka, ina jin ka. Au to ta can gaba? To. Mu je dan daga kafa. To eh. Yawwa. Mu je, mu je, mu je. Aha, ina eh.
Kace me? Eh, muna kan titin, muna kan titin. Ba Maidile ba, muna kan titin Maidile din. Aha. Eh, mun kusa dai fita, muna tafiya eh. Hagu kace? To ga wani layin mu shiga hagu. Eh, shiga hagu.
Malam, na ce ka tsaya wala mene maka ne, wani irin abu ne haka? Me yasa kake nema ka rana na?
Eh. Shiga nan. Eh, hagu ko? Eh, mun shiga. Shiga. Sauri, sauri mu je.
Rayuwa malam, me na yi maka? Ina za ka kai ni ne malam? Na ce ina za ka kai ni ne? Wayo Allah na, ku taimake ni!
Yawwa.
Wayo jama'a, ku taimake ni! Wayo Allah! Ana gudu da ni, ku taimake ni! Wayo! Malam, ina za ka kai ni ne? Na ce ina za ka kai ni? Ina kake gudu za ka kai? Eh, ina za ka kai? Ku taimake ni! Wayo Allah, ina za ka kai ni ne malam? Na ce ina za ka kai ni? Jama'a, ku taimake Me yasa kake nema ka rana na? Me na yi maka? Ina za ka kai ni ne malam? Na ce ina za ka kai ni ne? Wayo Allah na, ku taimake ni! Wayo jama'a, ku taimake ni! Wayo Allah! Ana gudu da ni, ku taimake ni! Wayo!
Eh, mun shiga hanya kamar daji tana bulla can gaba? Ta. Eh. Wanda daidai wata high tension ba eh to eh nan ne muke ƙwarai kuwa. Mu bi high tension din za ta bulla kenan. To. A kar ka damu, ina tare da kai, ina tare da kai. Eh. Mun shiga, mun shiga, mun shiga. Muna bin high tension.
Allah taimake ni! Wayo Allah! Wayo! Wayo Allah!
Kai, wai me yarinyar nan taimaka ki ta bibiyar rayuwarta? Me taimaka? Ka ce me? Ni abin da na tambaye ka ba shi kake bani ansa ba, ka ban amsa kawai abin da na tambaye ka.
Ya, hotuna sun miki?
Sun yi kyau sosai mana.
Kin tabbatar? Akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ina jin ka masoyina.
Ina son ki sosai. Kuma tsakani da Allah. Har cikin raina kuma so nake mai aure. Don haka nake so ki riƙe ni amana tsakani da Allah. Duk rantsi duk wuya muna tare.
Ba komai. Insha Allah zan kasance kai komin rintsi, komin wahala.
Kin tabbatar? Na gode. Allah ya bar mu tare.
Amin.
Yanzu sai mu je mu karɓi hotonmu daga nan gida.
Alright.
Kinga, ni zan gudu gida don ciki na kusa ya fara ciwo.
Allah.
Yanzu sai gobe ko kuma sai mun yi wa?
A'a, sai mun haɗu a waya dai.
Ba za ki bari sai gobe ba?
A'a, ba zan bari ba.
To shikenan. Yawwa, da Allah a yi min afuwa. Saboda ban kawo ƙaramin ango ba har yanzu. Wallahi ya je makaranta.
A ba matsala wallahi, ba komai, no problem.
Kin yafe min?
A na yafe ma.
Kinga. Ina son ki.
Na gode.
Ai yanzu alhamdulillah dai in Allah ya taimake mu sai kaga wannan kuɗi da aka fiya in aka samu aka yi aikin nan muka dace, to in Allah da ya kaga ta samu lafiya kenan har abada.
To Ubangiji Allah ya sa.
Sai a dage ta gaba da addu'a.
Amin ya Allah, Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
To amma fa ni ka san sha'anin aiki nan ne yana da wahala, wahalhalinsa sun yi yawa. Sai ga da wannan kashe kuɗin tsugul tsugul ɗin kuɗaɗen, me zai hana mu fita da ita waje?
Gaskiya ne, kai ma ka kawo Ka kawo naka shawara.
Abin da ya kamata a yi kenan wallahi. To wannan ba abin damuwa ba ne, Allah zai ba da da za a yi.
Kawai kuɗi ne babu, amma nan ɗin ma ai aikinsa yana da kyau. Tunda yanzu abubuwan ƙasar ta gyaru.
Haka ne.
Ta gyaru. Dan yanzu ma kamata ya ma mu je ka ajiye ni gurin mutumiyar.
A haba dai.
Ha ƙwarai ko, to tunda yanzu lafiya ta samu.
Abin ai sai yawa ai.
Kaman ya yawa.
Ba wannan magana.
Ban gane ba wannan magana ba.
Amma bar wannan magana.
To me yanzu ya saura tunda lafiya ta samu ai sai mu wuce.
Mu je mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza. Mun za a ce kaza. Ya kamata mu je gida mu fita.
Ko kana hasada ne to?
Ai ba wannan magana ai.
To kai ni in je in samu ganta yanzu tunda mama ta samu lafiya ai babu wani abun da kuma ya saura ko? In kai ba za ka tsaya ba ni kai ni ka wuce kai wucewar ka duk da ka shirya ka zo ka ganta kasu.
Shikenan.
Yawwa. Yawwa, na ce ni maganar nan da muka yi da maganar Amira da wancan yarinyar.
Tun farko dama na son faɗa. Gaskiya ka riƙe Amiran ka hannu. Amiran nan ita ce kuka daɗe tare. Tana son ka, tana son ka, kuma ka san halayyar ta na kirki. Wannan sabon yarinyar da kake magana ba an ce mai yar kuɗi ce. To ranar da baka ɗauka ka bata ba ina kake so ka je ta nema ko ka ta kama sa. A gani na ji shawarar shi ne riƙe Amiran ka a yi a wuce wajen kawai a zauna lafiya.
Ni ba dai abin da na gani tun farko ka san an ce shi so ana da wani laifi. Kawai dai na fi karkata gaskiya ta ita ne wallahi.
Ai malam ka ajiye magana. Kawai aure ana yin shi ne don kwanciyar hankali. Ita ma ai Amiran kana son ko ba zan Ke so ta ka aure ta ka haɗa da addu'a sai kaga Allah ya shiga lamarin.
A ina son ta gaskiya.
Assalamu alaikum.
Ya, an samu?
Wallahi maganin nan fa nan din ma ba samu ba.
Ya Rasulullahi.
Kai, wallahi abin da ya sai a hankali wallahi.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko?
To, abin da ya sai a hankali.
Ya wai wancan magunan ta shanye ko kuma?
Gaskiya shan maganin nan sai a hankali wallahi, saboda in jikin nata ya tsanani sosai ba ta cika shan maganin ba.
Sanda na gaya maka fa, in har bata sha ba, ka kira ni ka gaya min.
To, ka san in dai mutum ya fara girma ba sai a hankali.
Ba haka ba ne, kawai in dai har bata sha ba, ka kira ni ka gaya min, ni na sanya zan yi.
Shikenan.
Abin da nake gaya maka kullum, duk abin da ka san matan nan za mu mata ranta yi fari, shi za mu dage mu yi. Saboda ita kaɗai muka ta rage mana yanzu, in muka yi wasa da wannan damar ta zo muka rasa ta, shikenan fa.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka kiyaye.
Ba wani abu, insha Allah zan yi.
Yanzu ina kake ga za mu je mu samu?
To sai dai mu bi ta nan ko Lamgo, sai mu duba mu gani. Amma ya maganar wacce maganar da muka yi na ce za ka ce za ka ni gidan su Maryam.
Kai, kai, ana maganar mahaifiya kana maganar su Maryam da Allah.
Yanzu to kaga bai zo ba kuma.
Yanzu abin da za mu zuwa asibiti tukuna. In muka gama ma daga nan sai mu wuce gidan nashi.
Ok, kana gama fara zuwa asibiti mu duba mama sama.
Eh, mu duba ta mu ba su a wannan abu za mu ba su sai mu je
To ba matsala, mu je mana ko? Eh, mu je asibitin.
Ba matsala.
Eh.
Man zai kai mu?
Zai kai.
To mu dai ga mu nan muna nan muna ta jiran ki tun ɗazu. Okay, to shikenan. Tana zuwa.
Wala to shikenan.
Ana nan ana kwalliyar nan da aka saba.
Ɗan mata kenan.
Salamu alaikum, Umma. Eh, muna tare da shi.
Gashi ne yana zuwa.
Okay, to yana zuwa yanzu. Yana zuwa. Umma ce take kiranka.
Ni kuma?
Ta kira wayarka a kashe.
To wallahi ban san lokacin da wayan ya mutu ba.
Sai kai sauri ka je ka. Ina ga aikanka za ta yi. Saboda a'a, kaga Umma ce fa take kira.
To ba ta jira mu zo mu gaisa ba shi? Kawai tafi. To shikenan.
Ka je ka in ya so next time kwa gaisa.
To kai yaushe za ka zo?
To dai yanzu ba kai Umma take kira ba, ni ka tambaye shi zan zo. Kai ni ma san da aka kira ni.
Shikenan, to sai ka tafi.
Sannan ki.
Maryam, kika ce kuma baki san shi ba, gashi labarinsa kuma ya nuna mana cewar shi ƙanin saurayinki ne.
Duk irin maganganun da nake gaya miki da bayanin da nake miki ba su shiga kunnenki ba kenan. Kin yi watsi da su ko? Hmm?
Ranka ya daɗe, in gaya maka ni kaina wannan soyayya ban san da ita ba.
Ta, shi kenan.
Yallaɓai, wannan yarinyar da ba dan ta ci amanar yayana ba, da yanzu mahaifiyarmu tana raye.
Ta yi sanadiyar komai. Me yasa ba za ki aure shi ba? Dan ya zama gurgu, mu bayan ke ce sanadi?
Me za ka yi? Bi hankali.
Saddam, shin kana sane da duk irin abubuwan da ƙaninka ya aikata kawo yanzu?
Wallahi ban sani ba. Kuma da na sani ai da na hana shi. Bai kyauta ba abin da ya aikata. Bai kyauta ba.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Sannu. Allah ya sauwaƙe. Allah ya baka lafiya.
Dan Allah ku yi haƙuri. Bai kyauta ba abin da ya aikata. Ku yi haƙuri, ku yafe masa.
Ba komai. Kai za mu nemi roƙa akan ka yafe mana abubuwan da ya zama kai maka. Shi ma yarinta ce ta sa yi haka, inda ya mallaki hankalinsa da bai haka. To Allah muna masu baka haƙuri, ka yi haƙuri don girman Allah, don Allah ka yafe mana.
Ya haƙuri. Ki haƙuri. Ya kamanninsa yake?
Ina kwanci sanda ya shigo. Yana da ɗan saje haka.
Fari ne?
Fari ne.
Ki haƙuri, don Allah ki daina kukan nan.
Ofisa.
Yes, sir.
Mu je.
Okay, sir.
Bashir, wato wannan al'amarin fyaɗen nan na yarinyar nan da ake zuwa ake yi wa 'yan mata fyaɗe a asibitocin nan ya ɗaure min kai.
Kai, ba fa kai kaɗai ba fa. Wai yanzu ɗan adam in banda ɗan adam yanzu rashin imaninsa ma ya wuce yadda ake tunani. Wai iskancin ka rasa inda zaka iskanci sai a gwajin da inda ake kwantar da marasa lafiya.
Kuma ma su mutu bayan an yi musu. To amma ina ganin fa kamata yi fa mu tsaya mu tsayi tsayi mu duba al'amuran nan da idon basira.
Kai, ɗan adam abin tsoro ne.
Ina ganin fa kamata yi ko mu je mu samu 'yan asibitin nan gaskiya, nurse nurse ɗin nan, mu yi arresting ɗinsu.
A'a, ai ba za mu je kai tsaye mu je mu yi arresting ɗinsu ba, sai mun samu evidence to approve. Me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi, mu je mu yi targeting ɗinsu, mu sa musu ido, mu yi sai mu saje a cikinsu. Ka gane ko? Sai mu yi ba saje a cikinsu, mu saje a cikinsu yadda ka san tamkar kamar mu ma muna da patient ko mu ma mun kawo patient ne a asibitin ne. Ka gane ko? A bisa yanayin aikin mu. Ka gane ko? Kaga sai mu yi likimo mu fake a wani gurin daban. In Allah ya bamu nasara kan aikin mu, sai ga mun yi tracing waɗanda suke aikata waɗannan munanan halayen. Ka gane? To kaga muna da evidence to approve.
Sosai ma.
Sai mu kama su.
Haka yake.
Ka gane abin?